Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Kunar Zuci, littafi na biyu. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na ɗaya mun dakata ne a daidai inda wata rana a boot ɗin motar ake sani sai ta min dariya. Ni dai bai dame ni ba in dai zan koma gida. Allah sarki, wannan kenan. Ta kuma ɗaura kawai kuma je zuwa. Ina JSS1 na yi saurayi, sunansa Nuruddin. Na dawo daga makaranta sai muka haɗu da shi a wajen gidanmu. Ya tsayar da ni yake tambaya ta menene sunana. Cike da tsoro na faɗa masa, na ce sunana Samira, kuma ni ba a garin nan nake ba. Na yi shigewa ta gida. Ashe ya tambayi wasu yara sai suka faɗa mishi sunana na gaskiya, kuma suka nuna masa gidanmu. Wasa-wasa har ya zo ya samu Abba ya yi mishi magana akan sona yake. Abba ya ba shi izini da ya zo wurina ya nemi so. Ni kuma a lokacin duk mutumin da muke mutunci da shi, da zarar ya ce yana sona, sai kuma na ji na tsane shi. Hakan ta faru sau da dama. Akwai wani makwabcinmu sunansa Abubakar. Muna shiri da shi sosai. Idan zan je Islamiyya shi yake raka ni. Muna tafiya muna fira. Da ya ga na kara girma, rannan kawai sai yake ce min wai sona yake yi. Tun daga lokacin ban sake kula sa ba. Ko a hanya muka haɗu sai na ɓata rai, shi kuma ya bi ni yana yi min magi, yana yi min magana, na ki kula shi har ya kai ga ya gaji ya haƙura. Haka Islamiyya Malam Ibrahim ya furta yana sona, shi ma na ji na tsane shi. Ko aji ya shigo sai na tsare kaina har sai ya tafi. Idan ya turo a kira ni sai na ki zuwa. Idan ya turo yaro da kuɗi sai na karɓa a gida ba a sani ba, sai dai in yi ta ɓoyewa ina zuwa makaranta da su kaɗan kaɗan har su kare. A secondary school ɗin ma na yi saurayi Malam Babangida. Shi kam da ya ce yana sona, na yadda ina son sa. Kusan kullum in ba malami a ajinmu sai na tafi gunsa mu yi tafiyar mu, kuma ina jin daɗin kasancewa da shi sosai. Amma a gidanmu ba a bari na yi magana da kowa sai Nuruddin. Shi ma Nuruddin ɗin ba wai ina son sa ba ne nake kula shi, kawai saboda na ga Abba yana son sa sosai. Tafiya ta yi tafiya na shiga JSS 3, sai Malam Babangida ya ce zai turo iyayen shi a yi mishi tambayar aure a gidanmu. Ni kuma na amince masa saboda ina son sa. Bayan ya turo iyayen shi sai Abba yake shaida masa da cewa ya riga ya yi min miji. Rayuwata duk ta ɓaci, na ji ba daɗi saboda ina son Malam Babangida sosai a rayuwata. Ashe Abba ya ba da ni ga Nuruddin. Abba ya kira ni ya tambaye ni ina son Nuruddin, na ce masa eh. Abba ya ce masa kawai a zo a yi maganar aure. Sai ya ce to a yi masa uzuri ya gama bautar ƙasarsa, amma shi dai yana buƙatar sona. Haka kuwa aka yi, yana min hidima daidai iyawarsa, amma duk abin da ya sayan min ba a bari na yi amfani da shi, sai dai a rinka ajiyewa. In kuma abin zai iya ɓaci sai a sayar a ajiye kuɗin. Suna yin hakan ne don gudun daga baya na ce ba na son sa. Ya ce sai an biya shi abin da ya kashe mu, su kuma ba su da kuɗin da za su biya shi. Har na shiga SS1 na kara girma, kyau na ya kara fitowa, gashi ina da braids manya, ina da hips, ina da gashi sosai kuma baki sosai. Sister Fatima, kin dai gani duk wata siga ta ya mace kyakkyawa ina da ita, domin yan uwan ummana har kirana suke da sadakar yalla. Manema masu neman aure na sai fitowa suke yi, manyan mutane masu kuɗi da masu rufin asiri, daga cikinsu har da waɗanda Abba yake jin kunyar iyayensu. Akwai wani mai kuɗi a unguwarmu yana taimakawa Abba sosai, ya ce shi ma sona yake yi. Abba ya shiga tashin hankali, gashi ya riga ya yi wa Nuruddin alkawarin aurena, kuma baya jin zai iya hana wa Alhaji Audu aurena ba saboda irin taimakon da yake yi wa Abba. Alhaji Audu babban mutum ne, matan shi biyu, yana da yara sosai maza da mata. Ni kuma bana son sa, don ko fitowa na yi idan na hange shi a ƙofar gida da gudu nake dawowa. Ana haka Abba ya samu mafita cikin lumana da nasiha ya faɗa mishi cewa tun kafin ya fito neman aure na ya riga ya yi wa wani alkawari na. A haka kuma wani Alhaji Yusuf shi ma a nan bayan gidanmu yake, ya fito neman aure na, shi ma haka Abba ya yi mishi.
Bayanin cewa ya bada ni da cewa ga wani, ya bada ni da daɗewa ga wani. A haka dai suka haƙura. Akwai wani lokaci bayan mun tashi daga makaranta muna tafiya domin komawa gida. Na hangi wani kyakkyawan saurayi a tsaye jikin wata ball a cikin wata pole. Muka haɗa ido, sai na ga ya yi min murmushi. A zahirin gaskiya ya bugi zuciyata, amma sai na kauda fuskata daga kallonsa. Sai da na kawo daf da shi ya sake yi min nuni da hannu alamar na zo. Sai na yi kamar ban gan shi ba. Da ya dai da gaske ba zuwa zan ba, sai ya zo inda nake ya same ni. Ni fa friend ɗina Saliha da Zainab da Hafsat, ba zan taɓa mantawa da ku ba. Sallama ya yi mana, suka amsa gaba ɗayansu. Ni dai ko kallon shi ban yi ba. Sai ya ce musu dan Allah yana son magana da ni. Sai suka bar wurin. Sai ya ce ya jima yana bibiya ta amma bai taɓa yi min magana ba, don Allah na bashi dama, yana son ya zo gidanmu. Na yi murmushi na kalle shi na ce abba na baya bari na tsayawa da mutane domin ya yi min mijin aure. Nan na bar shi na tafi gida. Ashe ya yi bincike ya samu adres ɗina, ya zo da kansa ya samu abbana ya ce masa shi dai so na yake yi kuma aure na zai yi. Abba ya ce masa ya yi haƙuri, an kusan aure na. Ya sunkuyar da kansa kasa ya ce ba komai Abba, amma zan ci gaba da son Husna har sai na ga ranar da aka ɗaura mata aure, a sannan zan fitar da raina cewa ba matata ba ce. Ai kuwa a lokacin ya shiga yi ma a nan fa ya shiga yi min hidima. Abin ya ba wa Abba tsoro irin kuɗin da yake kashewa. Abba ya hana shi amma ya ki bari, sai cewa ya yi shi dan Allah yake yi ba don wata manufa ba. Haka yake bi na makaranta amma na ki sauraron sa saboda na san idan na ce zan saurare sa to dole zan bijirewa maganar Abba, don dole a so shi. Ga kuɗi ga kyau, rayuwata ta makaranta ya yi min yanda nake so. Ina jin daɗinta sosai saboda Malam Babangida. Na zamo 'yar gata a makaranta, babu wanda bai san ni ba. Senior ɗina har zuwa kallona suke yi saboda duk sun ce suna son sa amma ya ki amincewa. Hakan yasa suke jin haushina. Sun taɓa zuwa har ajinmu da bulala wai za su dake ni in ban fita harkarsa ba. Ni kuma na ji na same shi na faɗa mishi, ya kira su ya yi musu gargaɗi sosai akan su fita daga harkata. Malam Babangida ya yi farin jini sosai a gun 'yan mata, don haka nake ji ina kara son sa a rayuwata. Wasu matan har gidansu suke zuwa suna taya maman shi hidimar gida. Bayan Nuruddin ya kammala sabis ɗinsa ya dawo gida, aka sa date ɗin aurenmu on 13 March. Na yi kuka kamar raina zai fita saboda babu ɗigon son shi a rayuwata ko kaɗan. Hasali ma ko son ganin shi ba na yi, amma ban isa na ce na fasa auren ba saboda gudun ɓacin ran Abba. Haka dai aka ɗaura aure na da Nuruddin, babu wani hidima da aka yi. Saitin kayan ɗaki na ma Nuruddin ne ya saye su don Abba kam bayi da kuɗi. Umma kuma ta siya min kayan kicin waɗanda zan yi amfani da su. Haka aka kai ni gidan Nuruddin. Bayan an watse sai aka bar kawaye na su kwana da daddare kawai sai ga Nuruddin ya zo wai anan zai kwana. Ganin kawaye na da ya a zazzaune sai ya ji kunya, ya ce su zo ya raka su gida. Ni ma na miƙe tsaye na ce sai dai mu tafi tare gaba ɗaya. Kallo ya bi ni da shi cike da mamaki, da ya ga dai da gaske nake yi sai ya hakura da tafiyar tasu ya zauna a cikinmu muka yi fira muka ci abinci da ya zo da shi sai ya ce bari ya kwanta a falo. Bayan ya tafi sai ya kira ni, na je dama wutan falon a kashe take. Nan fa na shiga lalame kawai sai na ji ya jawo wani jikinsa ya shiga wasa da ni. Tun ina ƙoƙarin ƙwace kaina sakamakon wani sabon al'amari da na ji ya bullo min da shi. Wani abu na ji ya saukar min tun daga sama na har ƙasa na gaba ɗaya jikina ya mutu. Tunda nake namiji bai taɓa kama hannuna ba, balle ya sha min ƙirji. Muna haka da shi jikina ya soma ɓari, na soma karkarwa ƙwace jikina daga gare shi, shi kuma ya ki sakina sai kara fitowa yake da wani abin da ban saba da shi ba. Muna haka na ji zafin ya yi yawa, ban san lokacin da na gantsara masa cizo a hannunsa ba. Shi kuma ya ƙi sakina sai kara ya fito ni da wani abin da ban Saba da shi ba. Muna haka na ji zafin yayi yawa, ban san lokacin da na gantsara masa cizo a hannu ba. Na ƙwace kaina na shiga ɗaki da gudu. Ina shiga kawayena suka fara kallo na, suka hau min dariya saboda yanda suka ganni na shigo a birkice. Rabi Atu ok raɓansu na yi, na hau gado na kwanta ina tunanin abin da ya faru da ni. Da kyar na samu bacci ya ɗauke ni. Washe gari da safe ya shigo muka gaisa, sai ya ce na zo na kai mishi ruwan wanka a toilet. Fitowa ne, ko kallon inda yake ban yi ba. Bari na kaishe shi. Na ɗibi ruwan na kai mishi, zan fita kenan kawai sai ganin shi na yi a bayana yana ƙoƙarin rufe ƙofa da ni, yana sakar min wani kalar murmushi wanda yake sa na ji na kuma tsanar shi. Sai cewa yayi sai dai na taya shi wanka. Ya kama ni muna ta kokawa. A haka dai ya ga ba zai iya da ni ba, ya sake ni na fito daga toilet ɗin. Bayan masu yi min gyare-gyare ɗaki sun gama sun yi tafiyarsu, bayan sallar isha'i ya dawo ya same ni a zaune, ya ce na tashi na yi alwala mai sallah. Na tashi na yi alwala muka yi sallah. Ya dafa kaina ya yi min addu'o'i haɗi da tofawa. Ya miƙe tsaye ya shiga toilet ya yi wanka. Ya ce na je na yi. Na ce ni na yi tun ɗazu. Ya ce to na cire kayan jikina. Na sanya kayan bacci. Ƙyale shi na yi, na ki kula shi, don ni kwata-kwata ba na kawo wani abu zai faru a tsakaninmu a raina. Kama ni yayi yana ƙoƙarin cire min kayan jikina ya sanya min na bacci. Muna ta kokawa da shi, a haka ya cire min kayan jikina tas. Idanunsa ya sauka akan surar jikina gaba ɗaya, hankalinsa ya tashi, idanunsa suka birkice zuwa launin ja. Ya shiga ƙoƙarin biyan bukatarsa, amma ina, na ki yarda. Duk iya ƙoƙarinsa ya ga buƙatar shi ta biya, na ki yarda, don ban san ina da ƙarfi ba sai ranar. Ya sha cizo da duka, gashi babu biyan buƙata. Dukkanmu mun gaji sai azaba amin, dukkanmu mun gaji sai asuba muka samu yin bacci. Daga na fara yin bacci ina jin ya taɓa ni zan tashi da ihu. A haka har muka yi sallar asuba. Haka da safe muka yi ta fama. Daga dai da ya ga dai da gaske nake yi, na ƙyale shi zan yi ya biya, ba ƙyale shi zan yi ba ya biya bukatarsa, sai kawai ya hakura ya ƙyale ni. Muka yi wanka, muka yi breakfast da abincin da sistan shi ta aiko mana da shi. Muna kammala breakfast ya shigo ya fita. Sannu na kulle ko ina don a tsorace nake, sannan na samu na kwanta na yi bacci. Sai yamma na tashi ina shiga toilet domin na yi wanka na yi alwala. Ina ɗibo ina dibawa sai na ga period ɗina ya zo. Wani daɗi na ji sosai, sai a lokacin hankali na ya kwanta. Da ya dawo da daddare ya zo zai taɓa ni, ban hana sa ba. Shi kansa sai da ya yi mamaki, sai da ya kai hannun shi gun sannan ya yi saurin kallo na, wai bai yarda ba. Sanyawa kawai na yi. Ya shiga neman zage min pant sai ya gani idan da gaske nake yi. Nan ma muka shiga kokowa da shi, amma sai da ya yi nasarar cire min wando ya gani ya tabbatar da gaske nake yi. Bai bar ni haka ba, sai da ya yi wasa da jikina don ran shi, ya yi wasa da jikina son ransa har muka yi bacci. Bayan kwana 4 na yi wankan tsarki. Bai sani ba sai ya tarar da ni ina sallah. Ya kalle ni ya girgiza kai ya ce yau in shirya akwai magana. Ni dai ban damu ba don ina ga ba zan taɓa barinsa ya yi wani abu da ni ba, tun da kawaye na waɗanda na yi aure suna bani labarin idon wahalar da suke sha. Haka dai na bi shi da ido ya fita, sai kuma na gansa ya dawo yana haɗa kayansa. Na tambaye shi ina zai je haka yake haɗa kaya, sai ya ce kanwar shi ta yi haɗarin mota a hanyarta ta zuwa Gombe kuma ta rasu, yanzu zai tafi garinsu. Ban damu da tafiyarsa ba domin har yanzu babu sansa a zuciyata ko kaɗan. Bayan ya tafi ne ni kuma washe gari na koma makaranta. Da shiga ta makarantar ban zame ko ina ba sai ofishin Malam Babangida. Yana gani na ya shiga yi min dariya, ni kuma dariyar da yake yi min ce ta bani haushi. Na fito na gyale shi na tafi class. Na so na fita harkar Malam Babangida amma na kasa. Idan na ga yana kula wata mace sai in ji raina yana ɓaci sosai. Haka dai Nuruddin ya yi kwana 3 ya dawo. Yana dawowa ya tarar da kannen shi a ɗakin shi na waje wanda ya gina shi ne domin kanin nasa. Ya ce wa kanin nasa yau ya tafi gidan goggo ya kwana.
Ina jin hakan na fara tsorata da shi, jikina duk yayi sanyi. Bayan sallar isha'i muka gama hirarmu, ya ce mu je mu kwanta. Na ce masa ba na jin bacci. Da ya ga zan ɓata mishi lokaci ya ɗauke ni sai kan gado. Ya kira sunana a hankali, na amsa mishi, sai ya ce na natsu kar na ce zan yi kokawa da shi na jima kaina. Gabana ya faɗi, daga nan na san tawa ta kare, don babu alamar wasa ko tausayi a idanuwansa. Haka ya shiga sarrafa ni cikin kwarewa da hikima, ko ina a jikina ya shiga shafawa haɗi da lashewa da bakinsa. Nutsuwa na yi ina karɓar saƙonni waɗanda ban jima ba gaba ɗaya na faɗa wata duniya wanda ban san inda kaina yake ba. Wani raɗe raɗen zafi na ji wanda ban san lokacin da na yi yunkurin ture sa ba, amma ina, baya ji baya gani, komawa yayi kamar mahaukaci ko kaɗan ko ɗan ƙwaya. Na yi ihu har sai da muryata ta dishe, amma a banza. Sai biyan bukatarsa kawai yake yi. Jikina ya sake, na kasa yin komai, sai da ya biya bukatarsa sannan ya sauka kaina ya yi kwanciyarsa, bai ko kalle ni ba, bacci ya ɗauke sa. Sai da safe sannan ya ga idona sun kumbura, gashi kuma na kasa tashi, kuka kuma ban daina ba. Na ce sai dai ya maida ni gidanmu, in kuma ya kito wallahi yana fita ni ma gidanmu zan tafi. Ya yi ta lallashi na amma na ki biye. Bai yi tunanin ya sanya ni a ruwan zafi ba, ni ma ban sanya ake yi ba. Ganin bana iya tashi ya je ya sanarwa da goggo ta zo ta dafa ruwan zafi ta sani a ciki. Na wuni ina shiga ruwan zafin sannan na fara samun nutsuwa a duniya, kuma na ji babu wanda na tsana irin goggon shi. Ta shiga bani haƙuri ta ce kowa da nake gani da haka ya fara, kuma daga wannan ba zan sake jin zafi ba. Haka muka ci gaba da rayuwa, shi dai yana ƙoƙarin nuna min so, amma ni gaskiya bana son sa. Ina dai zaune da shi ne babu yanda zan yi. Ya yi digiri amma babu wayewa a tare da shi. Idan na ga yanda wasu mazan suke love da matayensu sai abin ya yi ta bani sha'awa. Allah sarki, wannan kenan. Kada ku manta kuna sauraron da daɗin labarin nan ne daga naku ɗan Salma, labarin da ya ci sunan Kunar Zuci. Kada ku manta wannan labarin true life story ne, ya faru da gaske, ba wai kirkirar labarin akai ba, true life story ne kuma ɗaura kawai. Haka dai na ci gaba da zuwa makaranta. A kullum na sanya idona ga Malam Babangida sai na ji wani irin sansa da ƙaunarsa sabo yana ratsa ni. Bayan wata 5 wata rana na tashi da matsanancin ciwon ciki. Nuruddin ya tallaɓe ni muka je asibiti, aka yi min aune-aune, likita ya tabbatar min da ina ɗauke da ciki na tsawon wata 2. Nuruddin ya yi murna sosai, ne kuma na yi ta kuka, na kuma ɗaukar alkawarin zubar da cikin, domin yanda bana son mai cikin haka bana son abin da ke cikin. Babu abin da ban sha ba don cikin ya zuba, amma ina, ya ki fita. Har ya kai wata 3 duk na yi ƙoƙarin zubarwa, sai dai kawai ya yi ta wahala, cikin ya ki zubewa. A haka dai har na haƙura na ci gaba da rainon cikin. Bayan wata 9 na haifi bebi na kyakkyawa mai kama da ni sak. Ranar suna ta ci sunanta Salma. Duk wanda ya ga Salma sai ta ba shi sha'awa, saboda yarinyar kyakkyawa ce sosai. Haka yan uwan Nuruddin soyayyar da suke yi min ta karu sosai, sun nuna wa Salma soyayya sosai, musamman ma Anti Shafa, wato sistan Nuruddin. Salma na da wata 9 na sake samun wani ciki. A wannan lokacin kam na dage akan wallahi sai an zubar da shi, in ba haka ba ba zan zauna a gidan shi ba, tafiya ta zan yi. Anti Shafa ta yi ta bani haƙuri amma naki. Haka shi ma kanin shi, ina kiran shi da Baba Audu, muna hira da shi sosai, yayi ta bani haƙuri naki, na dage da dai sai an zubar da shi. Haka dai har suka yarda aka yi min allura don cikin ya zuba, amma shiru kake ji, cikin yana nan. Suka ce na hakura amma na ki hakura. Daga baya muka je wani asibiti muka biya 10,000 aka zubar da cikin. A lokacin ina gab da zana WAEC da NECO. Bayan na gama jarabawa ta sai na ce masa zan je wurin Anti Asma'u a Bauchi don yanzu sun bar Lagos. Haka kuwa aka yi, na shirya kayana na tafi. Da zuwa na Anti Asma'u ta yi murna sosai. A nan na haɗu da Saminu, ɗan wan abbana da ya so ni tun ina karama, shi ma a nan Bauchi yake zaune tare da matarsa. A nan dai tsohuwar soyayyar mu ta motsa har muka tsara yadda zan yi na kashe aurena idan na dawo gida sai mu yi auren mutum da shi yana so na, ni ma na ji duk duniyar nan ba na son kowa sai shi. Tun a can Idan baban Salma ya kira ni sai na yi ta mishi masifa, ina ce masa na gaji da zama da shi, ba zan dawo ba. Hankalinsa ya tashi, ya je gida ya faɗa wa Abba na. Abba ya kira ni akan na dawo maza maza gobe. Haka kuwa aka yi. Washe gari na dawo, ina dawowa a gidanmu na sauka. Abba ya shiga tambaya ta me ke faruwa, na ce ni ba zan koma gidan Nuruddin ba. Abba ya shiga yi min faɗa, ya ce kuma na tashi na koma ɗakina yanzun nan. Da isa ta gidan baban Salma, ya shiga murna da jin daɗin ganina don ya yi missing ɗina sosai. A haka ya shiga nuna min yanda ya yi missing ɗina, ni kaina sai da ya bani tausayi don na sha wahala gunsa sosai a daren, domin na san baban Salma kamili ne, baya bin matan waje, bai da budurwa kwata-kwata. Washe gari na ce masa don Allah ya sake ni, har da kukan shi ya rirriƙe ni, ya ce me ya yi min? Na ce ba wai bana son sa ne, na ce kawai bana son sa ne. Ya yi ta bani haƙuri har da kuka, amma naki. Ya je ya faɗa wa Anti Shafa, ita ma ta zo ta shiga bani haƙuri, har na hakura na bar maganar sakin, muka zauna lafiya. Bayan kwana 2 sai Saminu ya kira ni, ya ce ya ji shiru. Na ce masa ai ya ke saki na. Sai ya ce na kira, sai ya ce na riƙa zagin shi kuma kar na sake bari ya taɓa ni. Na karɓi shawarar Saminu, na daina kwanciya guri ɗaya da shi, na daina kula shi. Amma da yake baban Salma yana da haƙuri, duk abin da nake yi baya takun min biriki. Magana da ya har ta kai gun manya, sai in yi tafiya ta. Idan na tafi gidanmu Abba ya kore ni, ya ce ba gidan shi ba, sai dai in nemi wani gurin. Haka na yi ta yawo a titi. Daga baya sai mahaifin shi ya ce ya sake ni saki ɗaya, idan na huta ya dawo da ni. Haka kuwa aka yi, ya sake ni. Na ji daɗi sosai. A take na kira Saminu na faɗa mishi, ya yi murna shi ma. Na ce masa don Allah kar ya wulaƙanta ni saboda shi na rabu da mijina. Ya yi min alkawarin zai jiyar da ni daɗin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Haka na haɗa kayana na bar gidan Nuruddin, na bar Salma, na ki ɗaukar ta lokacin tana da wata 16. Na dawo gida, Abba ya takura ni sosai, ya hana ni fita, ya hana ni walwala, ya kuma hana ni kula kowa. Ban wani damu ba don na san ina gama idda zan auri Saminu, tun da dama mun gama shirya komai da shi. A haka muka ci gaba da waya da Saminu a ɓoye, sai daga baya ya ce mu daina waya sai na gama idda. Allah sarki, wannan kenan. Shi kenan sai muka daina waya da Saminu. Na gama iddata ta wata ɗaya, sai aka sanya ranar bikin yaya Shamsuddin wanda nake bi masa. Baban Saminu ya zo bikin, sai ya ba da shawara a haɗa gaba ɗaya har da nawa, ga da sadaki zai biya wa Saminu. Abba ya shigo gida yana faɗa min, sai na kira Saminu nake faɗa mishi ni ban shirya ba. Hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba, yayi ta lallaɓa ni amma nake amincewa. Haka ya hakura. Dama tare da matarsa ya zo bikin matarsa. Matar shi ta samu labarin aure na zai yi, sai ta yi ta kuka, ta ce masa ita za ta tafiyar ta Bauchi. Yayi ta bata haƙuri har aka gama bikin suka tafi. An tsaida ranar bikinmu wata guda, sai maganganu muke ji iri-iri. Wasu na faɗin shi ya zuga ni na kashe aure na don na ga baban Salma bayi da kuɗi ne shi yasa na kashe. Wasu kuma su ce kyau ne ya ruɗe ni, nake ganin na fi ƙarfin Nuruddin. Babu abin da ba a ce ba. Baban Salma kuma bayan rabuwar mu har ciwo sai da yayi, ya daina shiga mutane, ya daina walwala, baya cin abinci. Da kyar da ƴan uwan shi suka yi ta bashi haƙuri akan ya karɓi kaddararsa, ya manta da ni a rayuwarsa. Ganin baya iya mantawa da ni a rayuwarsa, sai ya yanke shawarar barin garin ya koma Zamfara da zama. Bayan wata da ya aka ɗaura aure na da Saminu. Ba a yi wata hidima ba don ba kowa yake son bikin ba. Abba ma babu yanda ya iya ne ya haƙura. Ni da Saminu muka sanya ranar bikin. Ana ɗaura aure da safe muka ɗauki hanyar Bauchi. Mun fara rayuwar mu cikin farin ciki da jin daɗi da walwala. Saminu yana nuna min so da ƙauna sosai. Gashi ya iya love, duk da dai bai yi makaranta ba, domin ɗan kasuwa ne, yana sai da zannuwa a kantin Kwari. Gashi yana da rufin asiri ba laifi, don babu abin da zan nema na rasa a wurinsa. Wata ɗaya na samu ciki. A nan ne hankali na ya tashi sosai, kasancewar cikin ko wata ɗaya bai cika ba, sai na ta shan planning babu iyaka.
Kuma akai-akai a haka har cikin ya zube ba tare da wani ciwo ba, kuma babu wanda ya sani sai shi, kuma bai nuna damuwarsa ba akan hakan ba. Bayan wata 3 sai muka fara samun saɓani da abokiyar zamana. Maman Sadiyalle ba ta da surutu, ba ta da tashin hankali, sai dai zigata da 'yan uwanta ke yi. Ni kuma ina da kishi, abu kiris idan ta yi ba na iya haƙuri, ko cikin 'yan uwanta ne sai na ci mata mutunci. Idan kuma ta je gida 'yan uwanta suka ziga ta, akan zo a faɗa min. In ta dawo sai na ta mata masifa. Kuma na faɗa ma Saminu, shi ma ya yi ta mata faɗa, har yakan hana ta zuwa wani gurin wai ana zuga ta. Saminu baya adalci a tsakaninmu, yana nuna ya fi sona a kanta, amma duk da hakan ina jin matsanancin kishinta. Akwai wata rana maman Sadiya ta yi tafiya kauyensu, sai ranar da daddare muna tare da Saminu, ta kira wayarsa suna gaisawa, sai ya sanya handsfree, sai take ce masa wai ana lura da shi kuwa. Ni kuma sai raina ya ɓaci, sai na ce ba a lura da shi, ki zo ki lura da shi. Sai ya kashe wayar ya shiga bani haƙuri, yana faɗin ba ta iya magana ba ne, amma duk da hakan ban hakura ba. Da ya tashi ya je zai tayar da janareto, sai na ɗauki wayarsa na kira ta, na zage ta, na ce mata in ta san ba za a kula da shi ba, me yasa bata tafi da shi ba tinkiya? Kawai sai na kashe wayar. Ashe da na fara maganar sai ta sanya ni handsfree, duk yan uwanta na ji na ina faɗa mata magana. Bayan sun dawo daga ƙauyen, sai mamarta ta kira Saminu ta faɗa mishi abin da ta faɗa wa maman Sadiya, shi kuma sai ya tara mu yana mana faɗa akan mu zauna lafiya. Daga nan kawai sai na ji raina ya ɓaci, jikina har ɓari yake yi. Kawai sai na ɗaga hannu na mare maman Sadiya, sai ta fara kuka, ta ce dama idan na mare ta shi yasa ya kira ta ɗakina. Shi ma abin ya bashi haushi marin da na yi mata, sai ya ce ta kawo Sadiya ta rama ta mara Amin. Shi ma abin ya bashi haushi marin da na yi mata, sai ya ce ta miko masa Sadiya ta rama marinta. Tana ba da Sadiya sai muka fama kokowa har da cije-cije, muka yi kace-kace da gurin. Yana tsaye rungume da Sadiya yana kallon mu, bai raba mu ba. Da muka gaji muka bari, sai ya bata Sadiya ta fita, ni kuma na shiga ɗaki. Kawai sai ya biyo ni ya mare ni, ni kuma na ce ba zan zauna ba, na tattara kayana na yi tafiyata. Kuma sai ya shiga tashin hankali, ya yi ta kira na a waya, na ki ɗaga wayar, ya kira abba na, ko na zo aka ce ban zo ba. Don gidan cousin ɗina na je Anti Sadiya. A haka dai har aka san inda nake. Da ya ji inda nake kawai sai ya zo ya yi ta bani haƙuri har na yarda zan koma. Aka yi zama da mu mu duka, aka bashi rashin gaskiya, muka koma gida muka ci gaba da zaman mu. Ana haka sai na sake samun ciki, na sake zubarwa, don ba zan iya zaman gidansa ba, kuma sonsa ya ragu min a raina. Daga baya muka sake yin faɗa da maman Sayyada, au da maman Sadiya, na rufe ta a ɗaki ta wuni a ciki, sai da na ga zai dawo kusan magariba na buɗe ta. Da ya dawo bata faɗa masa ba, sai da ya tambaya sannan ta faɗa mishi. Ya shiga tambaya ta me yasa na rufe ta, na ce munafurci take yi min. Sai ya ce idan ba za mu yi zaman lafiya ba, kowace ta yi gidansu. Washe gari da safe muka shirya, kowace ta tafi gidansu, ni kuma na tafi gidan Anti Asma'u. A haka dai aka yi ta yin abu ɗaya. Yan uwanta suka ce ba za su yarda ba sai sun yi karata na rufe musu ɗaya a ɗaki, kuma ana tsananin zafi, wai na yi niyyar kashe ta ne. Akwai ƙaunar ummata da take aure a nan Bauchi, ta je ta ba su haƙuri. Ko da ta dawo aka zauna ana tattauna matsala, shine aka ce wai ina da aljanu. Suka kai ni wurin mai magani, ya yi ta bani wahala, na yi ta ihu, shikenan suka ce aljanu ne. Ya bani magungunuwa muka dawo gida. Wata rana har ɗaure ni ƙaunar umman take yi, muna kiranta da inna. Muguwa ce sosai, kowa a familin mu tsoronta yake yi, har duka na take yi. Daga baya ta kai ni gidanta tana bani wahala. Da na gaji da azabtar da ni da ake yi, sai na gudu bata sani ba, na dawo gidan Anti Asma'u. Washe gari sai ta biyo ni tana kuka wai dan.
Ba ta taɓa haifuwa ba ne, shi yasa har yanzu shi yasa har zan gudu na bar ta ita ta cire hannunta a kaina. Ta cewa Saminu in ya ga ba zai iya ba ya sake ni. Washe gari da safe Saminu ya bani takardar saki ɗaya. Dama na sai JAMB form, sai na tsaya zan rubuta JAMB ɗin kafin in koma gida. A haka kullum sai Saminu ya zo gidan Anti Asma'u kafin ya tafi kasuwa, ya yi ta shishige min a jiki, yana min kallon sha'awa. Daga baya ya ce kawai shi ba zai iya zama babu ni ba, saboda ina da wata baiwa wadda Allah ya yi min ta faranta wa miji rai a wurin kwanciyar aure. Saminu ya dage akan ba zai iya zama babu ni ba, don haka ya dawo da ni. Ni kuma na ce masa ba zan koma gidansa ba. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka dai a nan na kawo ƙarshen littafi na biyu, sai kuma da kawai a cikin littafi na uku. Barkanku da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya. To ina wa kowa fatan alkhairi, ko ta lafiya. Na kuɗin Salma.